Lanti.
Na'am.
Ki san me burina? Ni a kullum burina ina nan ina ta saurara da Allah maɗaukaki sai zai kawo mu lokacin da zan aure ki.
Idan ka same ta ba, tunda kai ɗan jarabar kwaɗayin bala'i ne, eh, kai ciyaman ne kai na 'yan naci, honorable minister ne kai na 'yan naci, minister of defense na naci na ƙasa baki ɗaya.
Kai wai yaye, dan Allah dan Annabi, wai me yasa kake so ka dinga min haka? Kai sai ina zance sai ka dinga zuwa kana min magana. Kai kullun ka fi so mutum ya dinga yawo da gajeren wando. Ni gaskiya ka daina min irin.
An miki har da wani kana sa bore na in aure ka, ka iya zance kana sa'an babanmu, amma ka zo nan gurin yar ƙaramar yarinya ka hure mata. Ku kuma mata, in dai mutum zai saki santsi muku ƙarya, ba ku da sama da kanka duk farfara.
Furfura a ga cikin saurayi ai sai mai baiwa.
Ta za ka yi min baiwa ce.
Baiwa Allah ya mun.
Baiwa ce. To da Allah zo a ke zo nan da ke ni. A ke da ke ni.
Sai an jima Lanti.
Da ke ni.
Allah kar ka tafi, Faro.
To ya zan yi? Ya zo ya kore ni.
Bin sadaki. Eh, ba magana nake.
To kai ni haka ake yi, sai ka dinga zuwa kan.
Kai ka riga ka hore mata kunne ko? Ka
Oga, Oga Siraja Oga, Oga Siraja Oga, Oga Siraja Oga, Oga Siraja Oga.
Babba yau kai ne a aikata mu.
Oga Siraja Oga, Oga.
To wa ankara lahu. Eh. Wa ankara dai. Eh.
Oga Siraja Oga, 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 Oga Oga, Siraja Oga.
Mun gama, baba.
Kula nawa aka samu?
21 ne, baba.
In tef ɗin kake so ai akwai shiga sunan sababbi hawa sai a canja ma.
Mai aikin faci kuma ga ha'inci. Oga!
Me kake haka?
Oga!
Ah, to haka wanje ka bani jabin kuɗi?
Kalle ni da kyau, na yi kama da wanda zai baka jabin kuɗi?
To me haka kuma?
Shine nace na ma kama da wanda zai baka jabin kuɗi?
Akwai zalunci.
To ya haƙuri.
Shugaban 'yan faci.
Ban canji nan.
Ga sarkin faci, sarkin 'yan faci.
Ya masa haɗa min mashin na.
Ku haɗa, ku haɗa. Yi mun fa hankali.
Aikin faci. Kuma ga
hankali fa.
Mai aikin Kuma ga
Wannan faci ni dai ban gane wannan kan faci.
Mun hankali dan Ba ganin haka.
Da ma biri biri. Haɗa abin nan su. Kawai kai dai ni abin da kuka.
Idan na in raina ya ɓaci wallahi ba za a ji ba daɗi.
Eh, me kake cewa?
A'a, ca ne in suka yi ba daidai ba za su hasala ne. Ransu zai ɓaci, ba da kai nake ba. Ba da kai nake ba. Saurara mun.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai ya iska ne sai suka shigo da ita ɗakin ta koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Me farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu, mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani? Allah matsiya ce kawai. Wannan matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me ya zan.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu iya magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa. Astaghfirullah, astaghfirullah. Ilimin sa ya zama cewa ilimin shaitan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi ce.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan dauri suka yi kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki, ka bari man a dan nutsa.
Gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya bada umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan Hada-Hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ninka muku wannan katitan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne Misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar.
Gidan Hada-Hada, in ka tsaya a baya ai hada-hada.